يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب.
الذين يوفون بعهد الله ولا ينقضون الميثاق والذين يصلون ما أمر الله به أن يوصل ويخشون ربهم ويخافون سوء الحساب. والذين da waɗannan mutanen da suka zama yasiluna ma amara Allah bi an yusala, suna sadar da abun da Allah ya yi umarni da shi a sadar da shi. Yasiluna ma amara Allah bi an yusala wa yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su'al hisab, kuma suna jin tsoron mummunan sakamako wanda Allah subhanahu wataala zai yi. Wannan aya a lokaci ɗaya ita kuma tana kwaɗaitar da mu ne akan sada zumunci. Kaga a can Allah ya yi magana akan cika alkawari da rashin warware shi, yanzu yake mana magana akan sada zumunci. Wannan sada zumunci ɗin nan, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana magana musamman a shahararren hadisin na Aisha radiyallahu anha, tana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa ar-rahimu mu'allaqatun bil arsh taqulu ya rabbi man wasalani wasalahu Allah, aw taqulu man wasalani wasalahu Allah, wa man qata'ani qata'ahu Allah. Zumunta a wata abaci wacce aka lankaye a cikin al'arshi. Kullum abin da take cewa Allah, wanda duk ya sadar da ni ka sadar da shi. Allah, duk wanda ya yanke ni shi ma ka yanke shi. Shi sa saboda bazumunci Allah ce fa hal asitum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum ulaika alladhina la'anahumullah fa asammahum wa a'ma absarahum. Saboda maganar zumunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana gaya mana a shahararren hadisi a Tirmidhi. Al-Bukhari ma ya rawaice shi, Muslim ma ya rawaice shi. Yana cewa daga Anas bin Malik radiyallahu anhu. Anas bin Malik ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sarrahu an yufsaqa lahu fi rizqihi wa yunsa'a lahu fi atharihi falyasil rahimahu. Wanda duk yake so Allah ya yalwata masa arzikinsa. Yanzu a cikin wani akwai wanda baya so Allah ya yalwata masa arzikinsa? Manzo Allah ya ce waye mai so Allah ya yalwata masa a arzikinsa? To ya ce to ka sada zumunci. Duk wanda yake so Allah ya yalwata masa arzikinsa, wa yunsa lahu fi afari, a masa jinkiri a gurbinsa. Malamai sun fasara afari ɗin nan cewa a masa jinkiri a rayuwarsa, wato ya tsawon rai, ko kuwa ya yi dogon baya wanda ko da ya mutu za a riƙa tuna shi da aikin alkhairi, ko kuwa za a yi masa albarka a cikin rayuwar tasa, ya zama aikin daidai ya fi yawa. Akwai mutumin da duka shekarun da ya yi ba su wuce shekara 40 ba a duniya, amma abin da ya yi ya bari a duniya har yanzu ana cin gajiyarsa. Akwai da yawa daga cikin bayan Allah waɗanda suka taka wannan matakin. Ba kaga Annawawi shi kansa bai shekara 40 ba, duk ire su suna nan da yawa. Yanzu ko in ka zo nan baya baya, Almanshawi, wannan Muhammad Sadiq Almanshawi bai kai shekara 40 ba sanda ya bar duniya, amma ya da karatun sa ya gama duniya da wata irin murya wacce in ana yin ta dole ko mutum baya jin yaren Larabci ko ba jin Alƙur'ani ne, idan ya saurari Manshawi yana karatun Alƙur'ani dole zai je yana shiga lungunan zuciyarsa, saboda yadda Allah ya bashi wannan abu. To duk bai ci bai haka ba, amma kaga ya bar baya mai kyau. To abin da manzo Allah yake nufi kenan, wasu suka ce abin da ake nufi kenan. To kenan duk waɗannan abubuwan za su shiga ciki. Wanda yake so a yalwata masa arzikinsa, wanda yake so a jinkirta masa a rayuwarsa ya tsawon rai, wanda yake so ya baya mai kyau, wanda yake so rayuwarsa ta yi albarka, wanda yake so ya zama ya bar abun yabo ko bayan tafiyarsa ko bayan mutuwarsa, to ya sada zumuncinsa.
Saboda haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi ƙoƙari har yana taimakawa wani ya ga ya sada zumunci. Sai da Asma binti Abi Bakr Siddiq, akwai lokacin da aka bata wani abu, ya ce za ta ba wa mahaifiyarta, amma ba musulma ba ce. Manzo Allah ya ce ba ta, za ki sada zumunci ke ba ta. Sai da Umar ya ga wata alkyabba mai kyau wacce aka yi da alhariri, ya ce manzo Allah, me zai hana mu saya maka wannan alkyabbar ka riƙa sawa ko saboda idi da karɓar baki? Ita ai irin wannan ta mutu. Manzo Allah ya ce wannan tufafin waɗanda ba su da rabo a lahira ne. Sai gashi an kawo wa manzon Allah irin wannan hadiya, sai manzon Allah ya ɗauka ya ba wa Umar. Sai na Umar ya ce, ah, ya Rasulullah, za ce tufafin wanda ba su da rabo a lahira kuma ka bani. Ya ce eh, ba dan ka sa ba, sai ka yi amfani da shi, za ka iya sayarwa ko kai wani. Sai ce akwai wani ɗan uwana, duk da dai ba musulmi ne ba, yana Makka. Manzo Allah ya ce eh, in dai kana so ai kamar ai ka sa da zumunci. Saboda haka sada zumunci, kar ka ce sai ya mun sannan na maka. Baya zuwa waje na, dan me zan je wajensa? Ba sada zumunci za ka yi ba. Baya gaishe ni, dan me yasa zan gaishe shi? Ba ka sada zumunci ba. In na kira waya baya ɗauka, kar ka daina kiransa. In na mar magana da ƙyar yake amsawa, kar ka daina mar magana. Domin sada zumunci ai dan Allah za ka yi, ba dan shi ba. Saboda haka in dai dan Allah za ka yi, to ka sada zumunci. Nan kuma ƙalubale ne gare mu baki ɗaya. Saboda haka wannan farko farkon abu kan al'amari nan, wallahi ba abin da take mana. Kaga ta gama mana magana alƙawari, yanzu ga magana sada zumunci. Lokacin da aka yi mun haihuwa, ko barka bai mun ba. Sai me? In ka gan shi ka in an mara haihuwa, ni barka. Ka gan shi da wajen ya yi wajen, duk sanda ka gan shi ya zo, to wata buƙatar su ka gode wa Allah da ya zo din. Wani mutum daga cikin masu kyauta na Larabawa, sai matarsa take ce mashi, kai, ni ko ina mamakin ɗan wannan naka. Sai me? Yace duk lokacin da kake da yalwa sun so su cika gidanka, amma da ka shiga kunci sai duk su kauce. Wannan ba hali ba ne wanda ya kamata. Ce kai, ai waɗannan ƴan uwan nasu ne mutanen kirki. Yace in sun lura da bani da shi sai su nesa nesa da ni. Yace sun san abin da suke kenan, ba da za su dora min nauyi ba sa zuwa, ba da tana in shiga wahala wajen nema musu. Sai saboda haka masu dabara da ɗan wannan mutane kirki ke da ki gani. Saboda haka babban abin da ake buƙata zumunci, karkace sai an maka. Si man qata'aka wa a'ti man haramaka, haka wasu da fara. Sada zumunci wanda ya yanke maka, wai ba cewa ya sada zumuncin man wasalaka ba, man qata'aka aka ce, wanda ya yanke ne ake so ka sada masa zumunci. Kuma in ka tashi bayarwa, ka ba wanda har hana kan maye. Wai da ake cewa wai ko baka iya kyauta ba, yi wa mai baka. Wannan yaran ba na manzon Allah ba. Shi waɗanda suke hana shi ke ba. Ka sada zumuncin wanda ya yanke zumunci. Tashi ka je gidansa. Wane, ya aka yi ne ka daina kula ni? Ina kwana biyu ba ma gaisawa. Me yake faruwa ne? Abin da Allah ya baka, ɗauki ka bashi. Kar ka bashi dan shi, bayar dan yana kyauta, bayar dan zumunci. Har Allah ba cewa ki wata kula wa ta sa'a bi wal arhama. Saboda matsayin zumunci. Saboda haka wallazi yasiluna ma amara Allah bihi an yusala. Malaman tafsir suka ce zumunci yana ciki. Sa riƙe alkawarin Allah ɗin nan yana ciki. Imani da manzannin Allah yana ciki. Imani da annabawan Allah waɗanda suka gabaci manzon Allah yana ciki. Ina ce manzanni duk an haɗa su. Sannan kuma shi kansa wannan sada zumunci ɗin, to idan ka yi shi, ka sada zumunci tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka in ka yanke zumunci, ka yanke zumunci tun daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abu ya yi yawa. Saboda haka yana da kyau mu kula da wannan. Wallahi yasiluna ma amara Allah bi an yusala wa yakhshawna rabbahum, suna jin tsoron ubangijinsu, wa yakhafuna su'al hisab, kuma suna jin tsoron wannan mummunan hisabi wanda za a yi ranar lahira. Ibn Jarir yana cewa an tambayi Qatada, menene wannan su'al hisab din? Yace su'ul hisab shine a bi diddigin duk laifin da kai a bayyana shi.
Da mummunan hisabi ya kai man nukishal hisaba uzbi, wanda duk aka mai bincike akan hisabi, to wallahi sai an mara azaba. Idan za a bi diddigi, to sai an kama mutum da laifi. Amma shi yasa in Allah ya tashi abu sai ce to yadkhuluna jannata yurzaquna fiha bighairi hisab, su shiga aljanna ba tare da hisabi ba. To wannan shine abin da za a yi. Sai aya ta ci gaba da gaya mana mai wallazi na sabaru, sai haƙuri kuma. Kaga duk karatun da yau. Na'am.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار.
والذين صبروا ابتغاء وجه ربهم وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية ويدرؤون بالحسنة السيئة أولئك لهم عقبى الدار. Allah madaukakin sarki ya ci gaba da cewa wallazina sabaru, da kuma mutanen da suka yi haƙuri. Wannan fa tun daga ulul albab ɗin nan ne. Afaman ya'lamu anna ma unzila ilayka min rabbika al-haqqu kaman huwa a'ma inna ma yatadhakkaru ulul albab. To ulul albab ɗin nan masu hankali su ne alladhina yufuna bi ahdi Allahi wa la yanquduna al-mithaq, su ne alladhina yasiluna ma amara Allah bihi an yusala, su ne yanzu waɗannan alladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim, waɗanda suka yi haƙuri, amma haƙurin nan ibtigha'a wajhi rabbihim, suna neman yarda ta ubangijinsu. Wallazina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu salata, suka tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum, suka ciyar daga abin da muka ba su, sirran wa alaniya, a ɓoye da bayyane, wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, kuma suna ingije mummunan abu da kyakkyawa. Ula'ika, waɗannan, lahum uqbad dar, su ne gida na ƙarshe mai kyau ya tabbata a gare su. Wallazina sabaru, waɗanda suka yi haƙuri. To sai haƙuri. Haƙuri ɗin nan Allah ya gaya mana haƙuri idan ya tashi ba wa masu haƙuri lada baya lissafawa. Inna ma yuwaffa sabiruna ajrahum bighairi hisab. Amin ya rabbi. Su masu haƙuri Allah in zai ba su lada baya lissafawa. Wanda ya ne za a ba shi 10 ko? Man ja'a bil hasanati falahu ashru amsalha. To yanzu wannan shi ba a lissafawa. Amma haƙurin ya yi ibtigha a waje rabbi, ya yi dan Allah. Ba haƙuri wanda zai zama haƙurin dole ba. Dan ‘yan wuta ma suna yin haƙuri, suna cewa sawa'un alaina a jazina am sabarna ma lana min mahis. Haka suke yi. Islauha fasbiru aw la tasbiru sawa'un alaikum. Saboda haka kenan a da ku yi haƙuri da kan a ɗan wuta ma suna yin haƙuri. Amma haƙurin na dole, kuma shi haƙuri ɗin inna masabru inda sadmatil ula. Haƙuri ɗin sanda ya tuko an haɗa maka zafi, ka taso kana sababi, kana so ka ɗauki fansa, sai ka tuna cewa Allah yana son masu haƙuri. Domin shi ce Allah yuhibbu sabirin, wallahu yuhibbu sabirin, yana son masu haƙuri. Kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana da haƙuri. Wata rana ya zo wucewa ya tarar da wata mata tana gindin wani kabari tana kuka. Ya ce mata, baiwar Allah, ki ji tsoron Allah, ki yi haƙuri. Ta ce, yau ai abin da ya same ni bai same ka ba ne, ko na kanta ba ta tana ta kuka. Suka ce mata, wai kin san wa kika gaya wannan magana? Ta ce, a aka ce manzon Allah ne. Sai ta tashi ta bi, tana zuwa ta tarar da ya shiga gida. Ta ya sa aka yi iso. Ta ce, ya Rasulallah, na zo in ce maka na haƙura da ni. To madalla, amma shi haƙurin wanda ake so. Inda sadama shi kula lokacin da wannan karan na farko abin da ya tabo ya taso ɗin nan, kana neman ɗaukan fansa, to sai ka yi haƙuri. Ba sai an taro an baka haƙuri ba, ba sai suka yi ba sun sa baki ka yi haƙuri ba, ka ce ai kun ci albarkacin suka yi ba. To ba ka yi dan Allah ba dan suka yi. Ka yi dan Allah kawai. Kuma haƙurin mun yi mana magana cikin suratul Yusuf, irin haƙurin Yaƙub, fa sabrun jamil da annabi Yaƙub ya faɗa a gurare ba ɗaya ba. Ai abin da yake nufi, Ba wanda za ka gaya wa mutane ba. Wane ya rayuwa? Wallahi ga ta nan ne, abubuwan da ya sai haƙuri. Wallahi muna nan muna ta haƙuri. Ba haƙuri kake yi ba. Kai shiru kawai. Eh, kai shiru, Allah da kake da shi ya sani. Shi yasa wannan ayat ce wallazina sabaru, amma ba ta tsaya nan ba, sai ce ibtigha a wajhi rabbihim. Haƙurin da suke yi, suna yi dan neman yardar ubangijinsu. Wa aqamu salata, kuma sun tsaye da sallah, wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya, kuma suka ciyar daga abin da muka ba su a ɓoye da a bayyane. Sadaka idan ta nafila ce, an fi so a ɓoye. Dan hadisin nan na manzo Allah wanda Bukhari yake riwaya daga Abu Huraira, yana faɗar mutum bakwai wanda Allah zai yi mata da su a inuwarsa ranar da ba wata inuwa sai tasa. Cikin su sai ya ce wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin akhfaha hatta la ta'lamu shimaluhu ma za tunfiqu yaminu. Saboda ɓoye sadaka har sai da ya zama hannun hagunsa ma bai san me bayan da damar ta bayar ba. Idan sadaka ta nafila ce, ɓoye ta ake yi. Amma idan zakka ce, an fi so a bayyana ta don waɗanda ba sa a waɗanda suke yin wasa da yin zakka su san cewa ana yin zakka. Don haka abin da ake nufi a nan, ana nufin cewa Allah subhanahu wata'ala yana magana akan ciyarwa a ɓoye da kuma a bayyane. Sai kuma ya ce wa yadra'una bil hasanati sayyi'ata, suna ingije mummunan abu da kyakkyawa. Manzo Allah yana gaya wa mana a hadisi Mu'adh bin Jabal, cikin wasiyar da yake masa, sai yake ce masa wa atbi sayyi'ati hasanata tamhuha, wa atbi sayyi'ati hasanata, wa atbi sayyi'ata hasanata. Idan ka tashi bibiyan abin da kai mummuna, to ka yi kyakkyawa, sai tamhuha, sai ya goge shi. Innal hasanati yuzhibna sayyi'at. Kuma dama abin da ake so, idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifun. Allah ya ce wa idfa billati hiya ahsan wa la tastawi alhasanatu wala sayyi'a idfa billati hiya ahsan fa idha alladhi bainaka wa bainahu adawatun ka'annahu waliyyun hamim wa ma yulqaha illa alladhina sabaru walladhina sabaru ibtigha'a wajhi rabbihim wa aqamu as-salata wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati as-sayyi'ata ulaika lahum uqbad dar. Saboda haka wannan wa ma yulqaha illa alladhina sabaru, sai ce wa ma yulqaha illa dhu hazzin azim. Sai ma abucin babban rabo su ne suke iya ture mummunan abu da kyakkyawa. Aka ce in an ma mummuna, mayar da kyakkyawa. Waje za ku sayyi'atin sayyi'atu mithluha, amma sai Allah ce ne faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah. Wanda ya yi rangwame ya yafe, to ranar sai na wajen Allah. A can gaba ya ce wala man sabara wa ghafa inna zalika la min azmi al-umur. Lalle hakika fa wanda ya yafe, ya yi haƙuri ya yafe, to wannan yana daga cikin manya-manyan al'amurra waɗanda Allah yake ba da manyan lada a wajensu. Ƙudurin aniya ne ke sawa a haka. Kenan a nan yana daga cikin azabi. A nan wajen Allah yana mana magana akan haƙuri, yana mana magana akan kula da sallah, yana mana magana akan infaki, ciyarwa, bayarwa. Ka bayar cikin abin da Allah ya baka. In ka bayar ba shi ne zai sa ya kare ba, rashin bayarwarka ba shi zai shi karewa ba. Kuma kamar yadda Shaykhul Islam yake faɗa, yana cewa abin duniya baki ɗayansa cikin biyu dole sai ya yi ɗaya. Ko dai kana ji kana gani ya kare ya barka, ko kuma kana ji kana gani ka tafi ka bashi. Ko dai ya kare ga ka kai, ko ka kare ga shi shi. Cikin biyun nan sai an yi ɗaya. Ba wanda ya tafi da shi lahira. Aikin ka na kirki shi za ka tafi da shi lahira. Saboda haka bayarwa ne ba zai hana ba. Shi sa maza Allah ya ce ba kullum akwai mala'ika ɗaya a mahudar rana, ɗaya a mafaɗarta. Abinda ɗayan ke cewa, hadisin Abu Hurairah shahararren nan: Allahumma a'ti mumsikan khalafa, Allahumma a'ti mumsikan talafa. Allah mai bayarwa ka bashi mayewar gurbi cikin abin da ya bayar. Allah mai riƙewa Ka ba shi asara cikin abin da ya riƙe. Shi yasa Allah ya ce wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa huwa khairur raziqin. Abinda duk kuka bayar na wani abu, to shi zai mayar da gurbin sa. Shi ko fiye mai arziki ne, baya karewa. Shi ne kullum nakan gaya mana a Sheikh Sirri ana cewa, yana cewa arzikin mutum wani yana saman kansa, wani yana saman tsakiyar hannunsa, wani yana hannunsa, cikin tafin hannunsa. Duk sanda ya ba da na tafin hannunsa, sai na tsakiyar ya mazo ya dawo nan, sai na saman kai ya sauko tsakiyar hannunsa, sai a sa sabo a saman kan. Amma in yana da bai bayarwa, bai bayarwa, shi kenan babu sabon arziki, bai bayar da hannunsa ba, bare wani ya mazo, bare wani ya sauko, bare a ɗora sabo. Babu upgrading kenan, ba upgrading. Sai ka aka bar shi kenan yana nan kawai, shi sai ya zama kawai tsohon yayi. Ana can an tafi digital, yana can analog. Saboda ba sabon arziki. Saboda haka in kana so Allah ya baka, bayar. Wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu wa anfaqu mimma razaqnahum sirran wa alaniya wa yadra'una bil hasanati sayyi'a. Shi ma wannan sai mun dage. Mummunan abu mu ƙoƙari mu riƙa mayarwa da kirki, ba da abun banza ba. Mun ga yadda manzon Allah yayi, duk abin da ake tunanin zai ɗau fansa a kansa, sai da manzon Allah ya yafi. Ba da nan ina gaya mana ba a hadisin Anas bin Malik wanda Bukhari da Muslim suke riwaya, manzon Allah da ya shiga, Anas ya ce manzon Abdullahi bin Abbas ma ya rawaice shi. Siyakin Abdullahi bin Abbas shi ne wanda Sayyidina Umar radiyallahu anhu ya ce wallahi lokacin da manzon Allah ya tsaya bakin ƙofar nan ta ɗakin Ka'aba, ya ce ya ma'ashara Quraish, ma tazunnuna anni fa'ilun bikum, mai kuke tunanin zan muku? Suka ce alkhairi, dan uwa karimi kuma dan dan uwa karimi. Ya ce yau ba abin da zan gaya muku sai abin da dan uwa na Yusuf ya faɗa. Ya ce la tathriba alaikum yau, babu tashin tashi na, ba tuna baya, ba rarauka, ba zargi. Idhabu fa antum tulaqa, ku tafi, kowa ya je an bashi nan, ba cewa aka yi imani ba. Sai da Umar ya ce wallahi sai na ji gumi ya yi koma. Suka ce yau aka maka Allah saboda bai ce ai da zan shigo gari duk wanda na haɗa shi sai na ce mashi ai yau sai kun nan da ku bai ba dai ko ga wannan ɗin ba, ai yau ba dai mun shigo ba, a'a ina ai kashin ku ya bushe. Ina zaune ina jira manzon Allah ya ba da umarni mu ci gaba da gashi. Ai kawai sai manzon Allah ya ce ai ya yafi kowa ya ce wallahi sai na ji gaba ki an sace, sai na ji gumi ya kunya ta kama. Ba na son haɗa ido da waɗanda na san mun yi wannan maganar su. Kamar a ce tawo sai ka iya. Saboda haka haka ake yafewa. To sun ce lokacin tsayawa ya yi, insha Allah ta'ala za mu tsaya a nan wajen. Ulaika lahum uqbad dar kuma jannatu adni. Saboda haka sai mu kwana a nan.